To shine mutum na farko ya dai taɓe ya yi harbi, to shine na farko. An gane wannan ko? Idan ka bi tarihi to za a tabbatar da wannan. Ɗaya ne daga cikin manyan sahabban manzon Allah na farko farko. Yana ɗaya daga cikin mutane 10 a jere wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa sunansu cikin bushara da ake cewa busharar mutane 10. Ana ganewa? Ya ce wa Sa'adu Ibnu Abi Waqas fil janna. Shi ma Sa'ad Ibnu Abi Waqas yana aljanna, ya samu aljanna, sunansa ya me? Ya fito. Wannan muna yawan karanta shi, amma akwai buƙatar mu yi zama na musamman mu gane wa me ake nufi. Idan fa sunan mutum ya fito a aljanna, wahalarsa ta ƙare. Kowace irin wahala yake ciki a duniya, kai komin azabar da kake ciki a duniya, aka ce sunanka ya fito a aljanna, baka jin wannan azaba. Amma idan mutum ya san me? Idan mutum ya san aljanna ɗin. Idan mutum bai san aljanna ba fa, sai a ta magana bai san abin da ake magana a kai ba, saboda yana jin labari ne. To kaji, to wannan kenan. Sha Allahu azza wa jalla an yukrima al-insaniyata biyadin haniyatin fi qabdatiha kaukabun nuraniyun. Allah mai girma da ɗaukaka ya so ya mutunta duniya, ya karrama ɗan adam da wani irin hannu mai tausayi, Annabi Muhammad, wanda a tare da shi akwai wani irin kaukabi mai haske, wani tauraro mai haske, shine littafin Allah Alƙur'ani. Babu wani abin da ya kai hasken Alƙur'ani, babu shi. To haka Allah ya so ya girmama duniya da wannan Alƙur'anin. Hadhihi yadu yadu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan hannu shine hannun manzan Allah. Wa hadha al-kawkab an-nurani, wannan taurari mai haske, kitabullahi subhana, littafin Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan idan al'umma ta fahimci wannan, to al'amarinta zai yi sauƙi. Duk al'ummar da bata fahimci cewa Alƙur'ani da hidimarsa da tsaya masa shine mutuncinta ba, to za a daɗe wannan al'umma tana kurarin musulunci amma ba ta yi musuluncin ba. Don haka wannan Alƙur'ani to dai ya wuce littafin ado, ya wuce littafin ado ko littafin neman kuɗi, wanda a yau wato lil asafi shadid, abin baƙin ciki, Alƙur'ani ya koma sai dai a danka shi, a yi danki da shi a wajen tara Alƙur'ani, a tara shi. Wani ma ba tare da ya tambaya ba ya je isiyo guda 200 ya kawo masallaci, ko shi yana ganin ƙoƙari ne yi, a zuba a ƙara tarawa akan nada. Wani kuma ya je musabaka da Ƙur'ani ya samu kuɗi. Wani kuma a buɗe sabon kanti ya je ya karanta Ƙur'ani a bashi kuɗi. A yi sabon gida ya karanta Ƙur'ani a bashi kuɗi. Kai ka ce wannan littafin ba littafin aiki ba ne, littafi ne na neman ɗan kokon safe. Al'ummar da ta ɗauki Alƙur'ani iyakacinsa ɗan neman wani abin duniya, sai idan mutum ya ga masifa ta tunkaro shi gadan-gadan, ya nemo a mai sauka, a nemo malamai a yi sauka, masifa ta taso a nemo malamai a yi sauka. Kai ka ce Alƙur'ani littafin sauka ne, sai ka rasa wai wane ne ba wane ne ba, malaman ne koko waɗanda ake mawaɗin ne. To dai za mu haɗu gaban Allah. In dai haka aka mai da Ƙur'ani, to za ka yi wa Allah bayani cewa Ƙur'ani a wajenka ƙimarsa bai wuce karantawa sabon kanti ba. Iyakacin Ƙur'ani a wurinka in ka yi sabon gida, iyakacin Ƙur'ani in za a gasar karatu, aiki, bibiyar dokokinsa, to muna ganin kai ka ce ba mu aka aiko muwa ba. Allah ya gyara zukatunmu. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da Alƙur'ani. Fama asara an istajaba Sa'ad ibn Malik li da'wati al-haq. Ai ba a daɗe ba Cikin gaugawa Sa'adu ɗan Malik ya amsa kiran gaskiya. Shine Sa'adu Ibnu Abi Waqqas, sunan shi ne, baban shi Malik. An gane ko? Yawwa, ana kiransa mai Abi Waqqas, alkunya ce ta babansa, kada ya zama komi sai an daɗe a kai. Hatta kana salisa salafatin aw sabi'a sab'atin aslamu. Kai ƙarshe dai ƙirga ya tabbatar da ko dai shine na ukun musulunta, na hudun na uku, ko shine na bakwai ɗin bakwai da suka musulunta, na ukun uku, ko ka ce na hudun uku ko na bakwan bakwai. Ina ga maganan ai, eh? Haba jama'a, ko dai ka ɗauka mutane uku sun musulunta ya zama na huɗu, ko mutane biyu sun musulunta ya zama na uku, ɗaya kenan. Ko kuma ka ɗauka mutane shida sun musulunta ya zama na bakwai, tunda an ce sabi'a saba'atin. Ana ganewa? To haka dai, me wannan yake gwadawa? Kai ko shi ne na bakwai a musulunta, yana gwada maka su ne musulmin farko. Eh? Duk abin da aka kitsa a musuluncin nan da su aka kitsa shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas. Walidha kana yafkharu qa'ilan, kai yakan yi alfahari ma yana cewa laqad makastu sab'ata ayyamin, na zauna kwana bakwai, kwana ɗaya, biyu, uku har bakwai, wa inni la thuluthil Islami, sai da na kwana bakwai ni ne sulusin musulunci. Ko shi ma wannan sai an magana. Subhanallah. Eh? 1/3 wannan ai ma'aruf. Wato idan aka ce su waye musuluncin nan, ni ne 1/3. Me wannan ke gwadawa? Yana cikin mutane ukun farko farkon musulunta. Farko da su aka kitsa komi, ya ce an yi wannan lokaci. Walakin na Islama Sa'adin lam yamurra sahalan hayyinan. To kaji inda karatun yake. Musuluntar Sa'ad ibn Abi Waqqas, musuluncin bai zo da sauƙi ba, musuluncin bai wuce haka nan salin alin ba, akwai tarnaƙi a musuluncin nasa. Wa inna ma ta'arrada al-fata al-batalu litajribatin min aqsa tajaribi qaswatan wa a'nafaha unfan. Wannan matashi, wannan barde, to dai bai gushe ba sai da ya fada ma a tajriba, wata irin jarabawa, min aqsa tajarib, mafi zafin jarabawa, kaswata wanda tafi zafi, wa a'nafuha unfan, wadda tafi ainihin raɗaɗi a cikin duk wata jarabawa da ɗan adam ke samu. To dai jarabawarsa tana cikin mafiya zafi, tana cikin mafiya raɗaɗi. To kaji abin da za ka gaya wa kanka, to dai babu yadda za a yi a ce ma yau gaskiya ta yi halinta ko gaskiya ta yi nasara ta hannunka ko ta hannuna ko ta hannun wancan, babu wata jarabawa bai yiwuwa. Idan kana tare da gaskiya kuma kana so gaskiyan nan ta yi nasara, wannan gaskiya ta kai tudun na tsira, to ka shirya ma jarabawa bayan jarabawa, ka shirya ma tarnaki bayan tarnaki. Ba yadda za a yi ka ɗauko tallar gaskiya, kana yawo kana tallata gaskiya, kai ta sai da gaskiyan nan ana siya ana karɓa, ana siya ana karɓa, kai kuma ka zauna lahiya lahiya. Kai ka je ka duba tarihi, fara da Alƙur'ani. Babu wani annabin Allah guda ɗaya tak da ya zo tallar gaskiya, ya zo yaɗa ta a duniya, ya kwashe lafiya ba wata jarabawa. Je ka karanta ƙur'ani, ka karanta tarihi a duk wasu mutanen kirki da duk wasu malamai da suka yi gwagwarmaya a kan musulunci, babu malami ɗaya tak wanda ya rayuwar musuluncinsa bai haɗu da jarabawa ba. Ka je ka duba tarihi, ka je ka bincika. Don haka yadda wannan matashi Sa'ad ibn Abi Waqas ya fuskanci jarabawa mai zafi, haka za ka fuskanta, haka zan fuskanta. Sai dai Addu'an nan da ke cikin Alƙur'ani, ya Allah, duk abin da za ka ɗoro mana, ka ɗoro abin da za mu iya ɗauka. Ana ganewa? Amma fa za a samu jarabawa. To kaji wani ma ya ga dama ya ce, kai malam, za a kama ka, malam, kana maganganu kaza da kaza, za a kama ka. Bawan Allah, wato wasu mutane bayin Allah ne, kuma suna da hirsu, wato suna da kwaɗayin ba da kariya, sai za a kama ka kwanan nan, abin da kake kama ka za a yi. Subhanallahi, ya manta mutum nawa aka bindige, ko ba haka ba? Mutum nawa aka kashe a nan Najeriya ne? Ba mu saba da wannan ba. Ina jin na muku bayanin Balaraban da ba ya zagin kowa, bai taba kowa, kuɗinsa ya sa a aljihunsa, yana yawo ƙasashen Afirka. Mai kuɗi ne na gaske a duniya, amma da shi za a zo ƙasashen Afirka, inda za a hau mashin a hau, inda za a hau kwale-kwale, ya musuluntar da mutane, ya ba su kuɗi, ya ba su abinci, ya gina musu makaranta, duk abin da ya kama ya masu. Amma sai da wasu suka mai kwantan ɓauna suka harbe shi. A nan ɗaya daga cikin ƙasashenmu na Afirka aka yi kwantan ɓauna. Don Allah, wa ya zaga? Eh, wa ya hantara? Kawai cewa ya ga tallan musulunci in za a karɓa, amma ƙarshe inda ya zo ɗin bai koma gidansa ba, nan ne kabarinsa. Malam, in za ka yi musulunci ka shirya da wannan. Wanda yake ganin a daina magana kan addini ko wani abu na rayuwa, in ba haka ba za a kashe mai magana, to wannan ƙoƙari ne yake yi na ƙoƙarin ba da kariya ko kuma cewa a tafi sannu sannu, kuma ya yi ƙoƙari. Amma dai ka sani, in dai za ka yi magana addini, wa kun da'iman mutawakki'an lil hadithati, kullum ka zama kana sa ran wani abu zai faru. To kaji, wani abu zai faru da kai. Idan Allah ya baka bai faru ba, shikenan, shine bai so ya faru ba, amma ka hau layin da ba a zama lafiya. Kuma ka je ka duba tarihi, ka duba Imamu Malik, wayanda aka yi musu timetable na bulala. Imamu Malik fa, gwamna ke sa a fito da Imamu Malik, wanda zai zauna masallacin Annabi tun yana ɗan shekara 17 yake kan kujera wadda Annabi sallallahu alaihi ya zauna kanta yana karantar da mutane. Amma da ya kai yana dattijo, sai da aka samu fitsararren gwamna ya sa duk safiya za a kamo malam a yi masa bulala, da yamma za a kamo malam a yi masa bulala. Wai jahili ne shi zai ce malami ya sauka daga kan wani abu in yana so su zauna lafiya. Wancan a gwamnatin musulunci fa an wa malami timetable na bulala. Malam, duk abin da ka gani a gwamnatin kafirci na demokaradiyya, kar ka yi mamaki, ko gwamnatin kama karya, in dai gwamnatin musulunci. Kuma ka ji munafunci da yake an saba ana munafunci, an daɗe ana yi. Shi ko wancan shugaban na khalifan wancan lokacin da ya zo aikin haji, labari ya baibaye gari, zagin gwamnatin kawai ake, ana tsine mata albarka, ana zagin gwamnatin, ana roƙon Allah ya rusa ta har wurin aikin haji. Da khalifan ya ji haka, sai itara mutane yana bayani, har ya aika wasiƙa wajen Imam Malik cewa, malam, ka yi haƙuri, ban san gwamna na yi maka haka ba, amma za mu cire shi. Inda an riga an wulaƙanta mutum, me ya kuma ya rage? Ya yi wulaƙanci, ya riga an riga an gama damages kuke cewa ko kawai duk abin da za a yi sai da yi. Ka yi haƙuri malam, za mu cire shi. Ƙarya yake, shi ya ce a zo a yi haka. Gwamna ƙarya yake doki malamin duniya irin Imamu Malik ba da izinin mai gidansa ba, ƙarya yake. Eh, ƙarya ce yake yi. Amma tun da yanzu ana so a yi munafunci, duk wani kwanto da za ka yi, duk wani dabur dabur da za ka yi da munafuncin siyasa, malam, wanda ya karanta musulunci to kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Ka kusan biri zai ci ayaba. Kwarai kuwa. Ko magana aka zo ana yin magana siyasa, kai ko magana mai ake, wanda ya karanta addini kana fara magana yana kallon ka. To kaji, yana kallon ka kar, sai dai ya ƙyale ka ka wuce. Da ya kalli maganar ka sai memory ya juya, ya taɓa wani wuri Qur'ani, ko ya taɓa wani wuri a hadisi, ko ya taɓa wani wuri a tarihi, sai ya zubar da kai gidan da ya dace da kai, sai ya ci gaba da sauraron ka. Ya riga ya ma gida, yanzu kawai magana kake. Addini wasa ne? Eh, me kake ganin wanda ya karanta Qur'ani bai sani ba? Duk wani mutum da kake gani, in misali shugaban 'yan iska ne, akwai kamar Fir'auna? Akwai gwamnati, ga Fir'auna ciki, ga Ƙaruna ciki, ga Hamana ciki. Kuma Ƙur'ani ya maka filla filla, shine labari mafi yawa a ce mutum bai san gwamnati ba. Idan gwamnatin mutanen kirki kake magana, ga gwamnatin Annabi Sulaiman.
Ko ba haka ba? Ga mahaifinsa Annabi Dawud, yadda Allah ke ja masa kunne: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Wanda i karanta waɗannan abubuwa ya san abin da ake magana a kai, sai ka zo kana ga abin dai da ka fi shi shine rashin kunya. E za ka iya fitowa kai fitsara ta Allah ya sauwaƙe. Don haka Sa'ad ibn Abi Waqas ya samu jarabawa dalilin musulunta. Walinaturik ko sahibat tajribati ya qussu lana ma hadatha. Mu ƙyale wanda ya samu jarabawan ya laburta mana abin da ya faru, domin wanda ya san magana shine aula ya gaya ma yadda aka yi. Qala Sa'ad ibn Malik, Sa'ad ibn Malik yake cewa ra'aitu fil manami qabla an uslam, na gani a cikin bacci, na yi mafarki kafin in musulunta, bi thalathi layalin, saura kwana 3 in musulunta, sai ne wani mafarki, ka anni ghariqun fi dhulumatin ba'duha fawqa ba'din, kamar gani nan ina nutsewa cikin wani duhu wanda duhun baya da iyaka, duhu kan duhu, duhu bayan duhu, kawai nutsewa nake, kawai lumewa nake. Ina cikin wannan hali, wa bainama kuntu atakhabbatu fi lujjiha, lokacin da nake iyo a cikin me, a cikin igiyar ruwa na wannan duhu, iz adha ali qamaru, haba sai ga wani wata ya bullo ya haska min, da bana gani, a duhu na riga na nutse cikin duhu, yanzu ko sai ga haske, ina ganin wannan haske ya haska, fatabi'tuhu ko fattaba'tuhu, sai na bi wannan hasken. An gane magana? Yan ana siffanta maka duhu da ruwa, ai kaga ruwa ne in mutum ya fada zai lime gaba ɗaya ta nitsewa, haka ruwa yake ko? Ya samu kansa cikin wani duhu, baya ganin wani alamun haske-haske, kuma duhun wani kan wani, kuma sai ƙara nitsewa yake, yana nema ya halaka a cikin wannan duhu. Can sai ga ɗan wani haske ya haska gabansa. To wannan wata da ya zo ya haska, ya fara ganin gabansa, watan yana haskawa, yana haskawa, har ya haske mushi komi yana gani. A wannan lokaci ya ce sai na bi shi, fara'aitu nafaran amami, ina bin wannan haske kenan, sai na ga wasu mutane gabana, kada sabaquni ila zalikal qamari, sun riga ni zuwa wajen wannan wata, wannan hasken da na biyo, to ba ni kaɗai na biyo shi ba, ga wasu nan ma daga duhun sun fito sun biyo shi, suna ma gabana. An gane magana? Sun riga ni biyowa. Ya ce sai na ga haka ɗin. To kaji wa na gani? Ra'aitu Zaid ibn ko Zaid ibn Haritha, sai na ga Zaid dan Haritha, wa Ali ibn Abi Talib, da Ali dan Abi Talib, wa Ababakar ni Siddiq. Waɗannan mutane uku su na gani gabana. Faƙultu lahum, sai na ce da su, munzu mata antum hahuna, kai tun yaushe kuke nan? Wannan haske da muka lalubo yanzu kenan yana faɗan cewa duk al'umma na cikin duhu, har da shi, hada waɗannan. Yanzu ya samu ya fita a duhu dalilin wani haske, sai ya tadda wasu su ma sun fita dalilin me? Wannan hasken. Tun yaushe kuke bin wannan hasken? Tun yaushe? Faƙalu, suka ce a sa'a, mu ma yanzu yanzu muka samu hasken nan, da a duhun muke mu ma. Summa inni lamma tala alayya nahar, lokacin da gari ya waye, balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u ila al-islami. Ai ko sai labari ya zo mun, gari na wayewa daga wannan bacci da na yi, ai ko sai na ji labarin annabi yana kira zuwa ga musulunci, mustakhfiyan, a ɓoye, mustakhfiyan, a ɓoye, ba wanda ya sani. Fa'alimtu anna Allah arada bi khairan, ai nan ne na gane Allah na sona da alheri. Ashe wancan wata da na gani manzan Allah ne. Ana ganewa? Allah yana sona da alkhairi. Idan Allah ya zaɓe ka sai a yi ta tafiya da kai ta alkhairi. Idan Allah bai zaɓe ka ba sai kai ta ganin wahala, ai kaza wahala ne ko? Saboda Allah bai zaɓe ka ba ne. Waɗanda Allah ya zaɓa ba su ko jin wahala aiki, kuma kowane irin aiki ne. To kaji, nan take na ji cewa Allah yana nufina da alkhairi. Wa sha Allahu an yukhrijani bi sababihi min adh-dhulumati ila nuri. To nan ne Allah ya so ya fidda ni Dalilin wannan wata daga cikin duffai zuwa wani haske guda ɗaya, shine hasken musulunci. Famadaitu ilaihi musri'an hatta laqituhu fi sha'ab Jiyad. Nan ne na tafi wajen manzan Allah a gaggauce, ba inda na haɗu da shi sai a kwarin Jiyad. Wani kwari ne cikin sauran kwari na garin Makka. Mun san Makka yawan kwari ne ai, ko yanzu ma haka take, ina ga wancan lokacin. Yace sai na same shi, ga bayani da ya can ƙasa. Wa qad sallal asr, yana zuwa na tadda annabi yayi sallar la'asar, babu bata lokaci, fa aslamtu, sai na musulunta. Ana ganewa? Eh, musuluntar da sauƙi, riƙe musuluncin shine aiki. Eh, musulunta ta iya yin sauƙi, amma riƙe musuluncin fa shine aiki. To kaji, ai wasu abubuwan sai suna faruwa za ka gane cewa lallai manzan Allah manzan Allah ne. Yadda ke ba mu labari cewa za a kwance igiyar musulunci, oral Islami ko igiyar musulunci, kulli kulli kulli, dokokin musulunci na za a riƙa bi ana kwance su kulli kulli. A kwance wannan kullin shikenan ya tafi, kamar ma ba musulunci ba. Ana nan wasu su zo sake wani kullin su kwance shi. Haka za a taiwa musuluncin nan ɗaya bayan ɗaya ana warware shi, saboda waɗanda suke musuluncin a lokacin ba su iya riƙe musuluncin, ba su iyawa. Ana ganewa? Ba su iyawa. Ɗazu nake bin wani comment ɗazu, musulmi da suke jihar Kwara, mun san an ta rikici akan hijabi kwanan baya, cewa musulma ba za ta shiga makarantar gwamnati da hijabi ba saboda iskanci na arni, saboda reni na arni, saboda ƙiyayya irin ta arni. To da yake su ma can tsaye suke, eh, ka san musulmin Kwara tsaye suke, suka tsaya kyam a shiga a fita har suka samu nasara. To yanzu sun fitar da sanarwa kamar guda biyar, daga ciki a ware makarantar 'ya'yan musulmi, a ware ta 'ya'yan arna, ta yadda 'ya'yan musulmi za su zo makaranta da hijabi ba tsangwama, su kuma wayancan in sun ga dama su tafi tsirara, matsalar su ce. Yanzu wannan magana ai kaga babu wato nema a zauna lafiya ne. Amma wallahi in ka bi comment kaga yadda arna ke zagin musulmi, wa'annan musulmin zagi wato kiyayya. Sai malam Allah ya yi gaskiya, ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim. Wato duk yadda kake so arne ya yadda da kai, saboda kai dan daɗi arna ne, ba za su yadda da kai ba. Yadda Allah ya gaya maka, duk dubararka, duk hikimarka, duk yadda za ka yi arne ya yadda da kai, malam kar yake kallon ka. Malam arne arne ne. Ka ji irin maganganu da wa yake bin nan Bishop Kuka, Mati Kuka, maganar da yake yi ta rashin mutunci. Malam in aka ce ma Mati Kuka, to ana magana baƙin kare cikin fararen tumaki. Ko baka gane ba? Baƙin kare cikin fararen tumaki. Ya zo cikin musulmi ya zauna, babu abin da yake sai cinna wa musulmi fitina. Haka yake. Mati Kuka ya tsani musulunci, ya tsani musulmi, kuma a ƙasar musulmi yake zaune. Daular Shehu, ƙofar gidan Shehu Usmanu, a ƙofar gidan Shehu Usmanu yake zaune. Ka ji irin kalmar da yake faɗi, wai idan aka ɗauki Muslim Muslim ticket, wai abin da yake gaya wa mutane saboda ya rena mutane, wai Muslim Muslim ticket ana rura wutar fitina ne. Eh, ana so a yi fitina ne. Ai da ya ci kaɗa sai ya irin wannan magana a Filato, inda ɗa ne shi sai ya yi wannan magana a Filato. Eh, ko ba haka ba? Can kuma da me da me aka yi? Ka ji irin wannan magana. Ah, kuma ku tsaye da arne da arne mana. Mu musulmi mu yi Muslim Muslim, ku kuma ku yi arne arne. Ko ba shi kenan ba? Sai a buga siyasa. Ƙa'idar demokaradiyya, majority. Idan kun kada mu mun kadu, ku mulke mu. Idan mun kada ku, ku yi shiru ko mu casa mutum. Shi ne ƙa'ida. Amma ina mutanenmu Allah ya yi su da baƙin tsoro. Yana daga cikin lalacewa Allah ya maka tsoron arne. Arne bai da wani abin da zaka ji tsoronsa. Wallahi jama'a, To kaji, ai mu duk inda ta faɗi sha ne, ba abin da muke murna face ranar da za a raba ƙasar nan. Mu ba ai jera muke a ce yau za a raba Najeriya, ce alhamdulillahi masha Allahu, shikenan. To kaji, arziki kuma na Allah ne. Yaushe ne nake ganin wani matashi cikin yankinmu nan yana mai da motoci masu aiki da fetur, yana mai da su masu aiki da wutar lantarki. Kuma wutar lantarkin kusan arewa yake ai. Kaga yanzu kenan fetur na Bahaushe ce ba kare bin damu. Idan muna da motoci masu aiki da wutar lantarki wanda suke ɗaukar caji, shin wanda yake gorin fetur ba ka ƙyale mai fetur ɗinsa? Nan ɗa ne daga cikin 'ya'yanmu Allah ya bashi basira. Ana gane wannan ai ƙirƙiro yadda za a mai da mota mai aiki da fetur ta koma tana aiki da caji, a mata caji kuma a tuka ta tafi. Eh, ina ga abin na jihar Borno ko? A jihar Borno. To kaga sai dai mu faɗa da irin wannan basira. Fetur ku riƙe kayanku, mu riƙe awakinmu da abincinmu. Fitina ta me? Ba buƙatar rigima, saboda kawai an ce a zo a abin nan, ka zo ka zauna garinmu kana cinna mana fitina. Malam, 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 idan Allah ya sa zuciyar mutum tana da ƙarfi, duk yadda za a juya bai ƙi a kife ba. To sai mai dan an kife yau aka fara. Amma idan zuciyar mutum ta mutu, abi a hankali, Allah ya ce shi Allahu akbar, sai ya ɗauko ayar da ya ga dama yi ƙarya kanta. Ba haka Allah ya ce ba, kai ne dai kake so ka mai da aya haka, ba haka Allah ya ce ba. Su ne za su zauna ƙarƙashin mu, ba mu mu zauna ƙarƙashin su. Me muke nema a gunsu? Eh, mutanen Makka da Allah ya dakatar da arna ce kar su ƙara zuwa Makka, ba haka aka yi ba? Wace magana ya musu? Cewa in khiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci, fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi. Ba haka Allah ya ce ba? Ni ke bayarwa zan ba. Makka suna cikin talauci, sai dai arna ya zo ya leburanci. Allah ya gyara zukatanmu. Nan take na musulunta, fama taqaddamani ahadun siwa ha'ula'in nafari allazina ra'aytuhum fil hulumi. Babu wanda ya riga ni musulunta face waɗannan mutane da na gansu a cikin ainihin wato mafarki. Bismillah. Iya waɗannan mutane da na gansu a mafarki su kaɗai suka riga ni musulunta. Thumma taba asadu ruwaya ta qissati islamihi. Nan ne Sa'ad ya ci gaba da rawaito kissan musuluntarsa. Faƙale yake cewa wa ma in sami'at ummi bi khabari Islami, mahaifiyata na jin labarin cewa ai na musulunta. Yanzu nan ba shi ya musulunta don kanshi ba, maman shi ta ji labarin ya musulunta. Hatta farat sa'irataha, haka ne? Ai nan ne balbalin bala'in ta ya tashi. Farat ta firgice, sa'irataha hankalinta ya tashi, ta ruɗe. Wa kuntu fatan baran biha muhibban laha, ni ko na kasance matashi mai biyayya ga mahaifiyata, ina tsananin ƙaunarta. Da labari ya je mata cewa na musulunta, ai sai ta ruɗe. Jama'a mu riƙe wannan. Idan aka ce maka arne, to fa in ka ga bai raba ka da musulunci ba, wallahi ka kai shi ƙarshe ne, duk dubarun shi ka ƙure. Kun gane magana da nake yi? In dai arne ne kaga bai raba ka da musulunci ya mai da kai arnanci ba, ka ƙure dubarunsa ne gaba ɗaya, ka ƙure dubarunsa. To nan ne zai ƙyale kai sallama, ya san ba za ka dawo ba. Wannan shine arne. Kuma ko mahaifinka ne, ko mahaifiyarka ce, ko ɗan uwanka ne, in dai aka ce addini ya raba, to ka taka shi sannu. An gane magana? Ka taka shi sannu. Yadda Allah ya gaya maka baya ƙaunaka, to baya ƙaunaka. Eh, nan take ta ruɗe. Fa aqbalat alayya taqulu, ta tinkare ni, mahaifiyar kenan ko, tana cewa ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, ma hadha ad-dinu alladhi i'tanaktahu, wannan wani addini ne ka shiga, wani addini ka karɓa, fasarafaka an dini ummika wa abika, Wani addini ya iya raba ka da addinin uwa da uba? Ka ji magana. Wani addinin ka shiga ya raba ka da addinin uwa da uba? To kaji, wallahi latada anna dinakal jadid, wallahi ina maka rantsuwa da Allah, wannan sabon addinin sai ka bashi. Au la akulu wala ashrabu hatta amuta. In ko baka bar addinin ba, daga yau na yi yajin cin abinci, na yi yajin shan abin sha, haka zan zauna hatta a muta, sai na mutu. In ka ji ana emotional blackmail, haka kuke cewa ko? Emotional blackmail kenan. Ya za a yi abin nan ɗin mutum? Daga yau ba zan ƙara ci ba, ba zan ƙara sha ba sai ka ban musulunci. Na kusan in na mutu, fa ya tafattaru fu'aduka husnan alayya, zuciyarka za ta farfashe ta tsatsage saboda baƙin cikin mutuwata, dan na san in na mutu kai ma ba za ka ji daɗi ba. To ko zan tabbatar na mutu din. Wa ya'kulaka nadamu ala fi'latika allati fa'alta, haka nan zan mutu nadama ta kashe ka kai ma, nadama ta yi ta cinka akan abin da ka aikata mun, ka ci mutunci na, ka musulunta. Wa tu'ayyiruka nasu ko wa tu'ayyiruka nasu biha abada dahar, wannan abin mutane za su riƙa zagin ka da shi, kai da ka kashe uwarka. Ka san haka za a ce, alhali ba kashe ta yi ba, ita kashe kanta. Kun gane magana? Amma za a ce kai da ka kashe uwarka. Hey, malam arne, wato salo daban-daban, sai dai wanda ka sani. Wannan dai sabon salo ne kila a wajenmu. Ban ƙara cin abinci, ban ƙara shan abin sha, ina fushi da kai. Kai akwai wanda suke fitowa titi masu tsaya, ta fito da kayanta titi, me ya faru? Ai ɗana ne ya saba mani. Kai amma kai ko Allah la'ance ka, Allah shi la'ance ka. To ka gani, kaga dole ya zo a daidaita ko? Eh, in ba musulunci ba kenan. Ai musulmin kware baya janyewa, in dai ka'ida ce tsaya kai, a gama yawon da za a yi za a dawo kai. Eh, to kaji, kai ka ce babu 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 wata magana a ƙasa sai wannan. Faƙultu, na ce, la taf'ali ya umma, ya ke mahaifiyata, kada ki haka. Fa ana la ada'u dini li ayyi shay'in, ba yadda za a yi in bar addini na, a ce na bar musulunci don wani abu. Mama, a sake tunani. An gane magana? Mama, a sake tunani, ba yadda za a yi in bar wannan addini nawa don wani abu. Lakinnaha madat fi wa'idiha, haka ta ci gaba a wajen me? Fi wa'idiha, a wajen wannan alkawari nata da wannan ainihin tunani nata. Ko fashtanabati ta'ama wa sharaba, ta nisanci abinci, ta nisanci abin sha. Wa makasat ayyaman ala zalika la ta'kulu wala tashrab, ta zauna kwanaki ba ta ci ba ta sha. Jama'a, muna ganewa? Ta faɗa kuma ta cika ko? Yawwa, shi ma kun san ya faɗi. E, ta faɗa ta cika, shi ma ya faɗi. Shi yanzu za mu gani ya cika. Shi ma ya faɗa, ya ce mama kakki haka, ba abin da zai sa in bar musuluncin nan, ba yadda za a yi. Kai jama'a, nan fa ake yin ta. Ta bar abinci kwana da kwanaki, fahazala jismuha, jikinta ya rame, wa wahana azmuha, ƙashinta ya yi rauni, wa kharat qiwaha, ƙarfinta ya ƙare. Ana ganewa? Jijiya ta saki, ƙarfinta ya ƙare. Kwana da kwanaki ba ci ba sha, ta yi zuciya. Subhanallahi, akwai aiki. Eh, haka ne ko? Faja'altu atiha sa'atan ba'da sa'a. Sa'adu ibn Abi Waqas ya ce nakan zo wajen mahaifiyata lokaci bayan lokaci, as'aluha an tataballaga bi shay'in min at-ta'ami aw qalilin min sharabin. Haka na ci gaba da roƙonta an tataballaga bi shay'in min at-ta'am, ta ɗan ci wani abu na abinci, Ta ɗan sada wani abinci a cikin cikinta, ko wani ɗan abu kaɗan na ruwa. Fata aba zalika ashaddal iba'i. Idan ta tashi ƙi, ba wai ɗan ƙi take ba, ƙi take mafi tsananin ƙi, taurin kai. Malam, ka je karanta tarihin taurin rai na arni. Ba ta ci, ba ta sha, ta tasa shi gaba. Duk sahabin da ka ɗauka kana jin irin nasa jarabawa, amma wannan jarabawa shi ta zo da zafi, domin ta shafi wa? Ta shafi uwa, ta shafi uwa. Malam, duk waɗanda suka yi sunna shekara 30 baya zuwa 40, to sun sha sharri. Wasu an ƙwace musu mata, wasu an ce sun zagi iyayensu. Eh, idan da za ka yi wa'azi, ka tashi ka yi wa'azi akan abu kaza ba kyau, sai wani ya je ya ce kana zagin babanka. Eh, a juya magana. Wannan abubuwa sun taso da yawa, mun saba. Akwai ranar da ina dawa makaranta ka ce ana nema na gidan sarki. Me ya faru? Ce na ce baban sarki mushiriki ne. Wannan shine abin da aka faɗa. Na ce baban sarki mushiriki ne, kuma na ce yana wuta. Ko da zan zo, mutane sun taru, an cika fada, musamman ai ka san idan za a yi cin mutunci haka ake yi ko? Mutane sun cika, sai ga nan na zo. Wannan sarki Allah ya sa yana da wayewa ta zamani, tunda duka tsaranmu ne. An fahimci wannan ai. Mahaifin ya rasu, aka ba shi sarautar. Sarki na zaune a kujera, sauran fadawa na zaune. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Ina zuwa aka ce zauna, aka bani kujera ko ne zaune. Wanda zai yi bayani, wanda ya kawo ƙara ta aka nemai aka rasa. Kun ga awwalul wahan ko? Ka tsaya mana. Ƙarshe dai ce to dai labari ne ya zo mana ga abin da aka ce ka ce mai gidanmu mushiriki ne kuma yana wuta. To amma na so wanda ya faɗa yana nan, ina wane? Babu. A nemo shi, babu, ya ɓace. Sai aka samu wani dattijo a wurin, sai ya tashi ya ce to ni ina nan aka yi wa'azi a masallaci, kuma abin da aka faɗa duka na ji. Wannan abin da aka faɗa maka ƙarya ne. Abin da aka faɗa cewa shirka ne rataye laya, kuma an ce annabi ya ce shirka ne rataye wani ƙaho da wasu abubuwa a gida, kuma ba a ce gidan nan ba, cewa aka yi kowane gida. To ban san kuma inda wannan magana ta zo ba. Sai wani ya tashi a wurin ya ce a to ai dan ya ga cewa yallaɓai yana sa ƙaho ne. Yanzu kaga waye ya ce mai yallaɓai mushriki? Wanda ya ce yawa gidaje da yawa ai za ka ga ƙahon rago, wani ƙahon sa, wani ƙahon jimina, duk ba haka ake yi ba. Gidaje da yawa. Wa'azi idan ya zo ai za a yi shi ne, amma me yasa kake tsarguwa? Daga ƙarshe ce malam ka yi haƙuri, kowa ya tashi ya tafi. Shikenan, kafallahu almu'minina alqital, maganar ta ƙare. Irin wannan yana nan da yawa, mutum ya je ya ƙirƙiri abin da ba a yi ba ya faɗa. Don haka in kana da awa kana tsoron ƙananan abubuwa ba za ka ci gaba ba, saboda tsoro kake ji. Amma idan abu ya zo dangas ka faɗa, iyakaci abu biyu za a yi maka ko uku, ko dai a kashe ka, an kashe wanda ya gabace ka, ko a ɗaure ka, an ɗaure wanda ya gabace ka, ko a kore ka, an kori wanda ya gabace ka. Ba abin da za a yi ka zama kai ne farau, babu shi. An gane ai? A ce ga wani abin da za a yi maka kai ne farau, to ko in ba kai ba ne farau, kai ma ba ka zama kai ne ƙarshe. Ana ganewa ai? Haka za a ci gaba da gwagwarmaya. Yanzu ga mahaifiya ta shafa masa baƙin fenti, ta rame, ta yamutse, ƙarfi ya ƙare. Ya ce nakan zo ina roƙonta ta ƙi yadda ta karɓa, kai in ma na roƙe ta, wa tuqsimu alla ta'kula aw tashraba hatta tamuta, sai ta rantse ba za ta ci ba, ba za ta sha ba sai ta mutu. Fata aba zalik ko Eh, yawwa, au ada, haka ne ko? Hatta ta muta au ada'u dini, sai ta mutu ko in bar addini. Sharaɗin ɗaya ne, ko dai in bar addini ko ita ta bar duniya. Ba shine magana ba? Ko dai ni in bar musulunci ko ita ta bar duniya. To kaga wannan malam, idan yanzu ne wasu za su ce ai lalura ne, ka kafurta lalura ce, a yi mata yadda take so. Allahu akbar. Kuna ganewa jama'a? Ana fakewa da lalura wuri da yawa ana aikata kafirci. Duk abin da za mu yi lalura ne, duk abin da za mu yi sai mu bar shi a lalura. Me ake cewa lalura? Mutum ne yunwa za ta kashe shi, yana cin mushe. Aka ce in ya hango gida mushen ya zama haramu. Yana yi yana neman mafita. Amma mu duk wata lalura a Najeriya ba mu neman mafita a kai, da gaske ba mu neman mafita. Yanzu ka ɗauki bankin kafirai, akwai wani abu da muke yi don kawo ƙarshen bankunan kafirai, mu'amala da bankin riba? Akwai wani abu da muke mu a musulunce, mu muka taru muka kawo? Ka ji adadin mu fa, musulmi a Najeriya, idan ka ƙirga musulmi a Najeriya mun fi miliyan 120. In za a yi kirge saboda Allah mun fi miliyan 120, amma mun kasa sama wa kanmu banki. Muna wadaƙa cikin riba. Kuma yau in musulmi muka ce gaba ɗaya mun bari ba za mu yi ba, har munafukan cikin mu su ba da goyon baya, dole a dawo a ce mana me kuke so, ya kuke so, kuma a saurare mu, saboda yawan mu ya kai a saurare mu. Kai malam, lalacewar mu ta kai fa ana iya rufe kasuwa ran Lahadi. Lalacewar mu ta kai haka, duk da lura ce a rufe kasuwa ran Lahadi a buɗe ranar Juma'a. Lalacewar mu ta kai za a iya ba da aiki hutu ranar Lahadi, amma ba za a ba da hutu ranar Juma'a ba. Lalacewar mu ta kai inda ta kai. Yanzu wannan demokaradiyya wani ma yana ganin daidai ake yi, ko da yake wasu sun ce jihadi ne ma. Abin da yake bani mamaki, wai wannan demokaradiyya ce jihadi. Kai dai ka ce mu yi ƙoƙari mu kwaci kanmu daga cuta, amma kai ka san ba jihadi ba ne, ba haka jihadi yake ba. Amma haka ake cewa. Har ma idan an yi magana menene bambanci tsakanin demokaradiyya da musulunci, sai mutum ran shi ɓaci. Ba kuma radda za mu daina faɗi. An gane ai, demokaradiyya daban, musulunci daban. Musulunci na da ƙa'idojinsa, demokaradiyya na da mai ƙa'idojinta. Babu yadda za a yi musulunci ya zama demokaradiyya, kuma babu yadda za a yi demokaradiyya ta zama musulunci. Da zaran an faɗi ƙazantar da ke cikin demokaradiyya, kai kanka ka san ita daban, musulunci daban, kai ma ka sani. To kaji mutum nau'i bugo mun waya, wai na ce a demokaradiyya za a iya zaɓen mace. Na ce a ni ba ni na faɗa ba. Ita demokaradiyya ce ta faɗa mace na iya tsayawa takara a zaɓe ta. Kuna ganewa? Alƙur'ani ya hana mace shugabanci, sunna ta hana mace shugabanci. A musulunci mace ba ta shugabanci, amma a demokaradiyya mace za ta iya zama shugaban ƙasa, ba matsala. A demokaradiyya mace na iya zama gwamna. A demokaradiyya mace na iya zama ciyafasin kuke ca, duk abin da za ta zama za ta iya zama. A demokaradiyya fa ake magana, in tana so za ta zama. Ashe demokaradiyya daban, musulunci mai daban. Wannan shine mu abin da muke akai. Da haka ka'idar demokaradiyya mace na iya jefa ƙuri'a. A ka'idar demokaradiyya da ƙuri'a ka da ƙuri'a ɗanka ɗan shekara 18 hankalin ku ɗaya a demokaradiyya. Ƙuri'a ka da ƙuri'a sa valu ɗinsu ɗaya ne. A ka'idar demokaradiyya fa jama'a, ‘'yarka ƙarama ‘yar shekara 18 da ƙuri'a ta da ƙuri'a ka ɗaya ne. A ƙa'idar demokaradiyya da hankalinka da hankalin matarka ɗaya ne. A ƙa'idar demokaradiyya idan ka zaɓi wani, ‘ya'yanka biyu suka zaɓi wani sun ka da kai. Kuna ganewa? Don haka ni in dai ni ne zan gaya maka, ko a unguwarku mace ta tsaya takara a demokaradiyya sai ka ga cewa za ta yi maka aiki, za ta yi titi, za ta kawo sauƙin al'amari, ka zaɓe ta. Wannan ba matsala ne ba. Amma a musulunci ƙarya ne ma ta fito bare a zaɓe ta. Ba ma zaɓen a musulunci. Ko ana zaɓe a musulunci? Mace tana da hankalin da za ta yi zaɓe ne? Ta isa ana zaɓen shugaba ta fito? Tana gida tana aure, in dai mace ce mai neman aljanna. Tana gida tana me? Tana aure. Wa qarna fi buyutikunna. Wannan a addinin musulunci kenan. Ko ba haka ba?
Amma rukuni ne a demokaradiyya kowa ya iskanci, rukuni ne kowa ilalace, rukuni ne kowa ya abin da ya ga dama, rukuni ne an ba kowa 'yanci ya zagi wanda ya ga dama, an ba kowa 'yanci ya furta abin da ya ga dama. Ya kamata al'umma su farka su gane cewa demokaradiyyar nan in dai ita ake har ranar tashin alkiyama ba abin da zai canja. Na faɗi wannan ya fi a ƙirga, kuma kullum ina so a ƙalubalance ni. Demokaradiyya daga nan har ranar tashin alkiyama sai mun ce gara jiya da yau. Tun da aka fara demokaradiyya 1999, ka gaya mun abin da ya kyautata a rayuwar jama'a, in ban da garuruwa da aka tada, in ban da mutane da aka kashe, in ban da marayu da aka tara, in ban da zawarawa da aka tara, in ban da dukiya da aka sace, in ban da rigingimu da aka tayar, in ban da matsaloli. Tun da aka fara demokaradiyya, kai ko zaune kuke lafiya aka lallabo aka cinna muku demokaradiyya kuka karɓa, to daga ran nan kun yi hannun riga da zaman lafiya. Ana ganewa ai. Don haka alalurance muke demokaradiyya. Da kaji mun ce ku je ku yi zaɓe, muna nufin alalurance kafin Allah ya kawo lokacin musulunci. Idan ka tashi zaɓe, in ɗan biri ka gaya maka shikenan, za su iya tsaye da ɗan biri. In mace ta maka ka zaɓe ta, in namiji ya maka, in ɗan daudu ya tsaya ya maka ka zaɓe shi, idan karuwa ta tsaya in ta maka ka zaɓe ta. Ana ganewa ai. Wasu matan da ake magana in za a ɗora su a mizani za su fito ne a karuwai. In dai a mizani za a ɗora su, ko turare mace ta sa ta bi cikin mutane, mai annabi ya ce? Ya ce mazinaciya ce. Eh, mata ƙwarai a ina take? A gida take. Aka zo kana wani magana, abin da ake yi da ɗan daudu, ana yi da karuwa, ana yi da 'yan mata, ana yi da samari. Wannan sharri ne. Malamai tsoro suke ji, wallahu alam. A fito a ce demokaradiyyar nan ba mu yi, ba za a iya ba. Ana ganewa? In ba tsoro ba, gobe a fito a ce ba a demokaradiyya, dukkan musulmi mu ce ba za mu yi ba, mu ce mu ba mu san demokaradiyya. Za mu iya? Eh, abin da zai biyo baya shine to fa wanda yake so sai an yi zai yaƙe mu, mu ma za mu yi me? Za mu yaƙe shi. To wasu abin da ba su so a yi wannan kafsawa, me yasa? Saboda sun tara mata kitikin kitikin, sun tara 'ya'ya, sun tara dukiya, don haka ba so su rabu da shi. Bai wuce haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙarshen duniya al'ummomi za su yi muku ƙawanya, su ta muku cin da ake ƙatti suke wato. Aka ce ya Rasulullah, amin qillatin nahnu, ba mu da yawa ne? Yace bal antum kathir, yawa sai ma an je masallacin juma'a ga kunan fululu. Sai ce amma kamar kun fance ku ba ku da amfani. Ce me ya same mu ya Rasulullah? Yace abu biyu ne, ciwo biyu ya kama ku, hubbu duniya wa karahiyatul maut, san duniya da tsoron me? Mutuwa. Kuma ko sai an mutu. Eh, mutuwa ba sai an mutu. Ai ba a sanin ana mutuwa sai ta zo kan mutum. To kaji mutuwa ba, ai mutuwa guda ɗaya ne, sabubbanta ne kala kala. Ko dai ka mutu, mallam ya mutu bisaifi mata bi gairihi, ta'addadat al asbabu wal mautu wahidu. Ko ba mu da rai sai an samu yara bayan Allah sun ce ba su yin wannan demokradiyya. Sai an samu, ko ba mu da rai sai wasu yara sun ce mu ba mu yi. Kuma daga lokacin an ɗiga ɗan ba, kuma Allah zai taimake su su kaudata. To kana ga mana an ce wai a zaɓi mace. To mace in an zaɓe ta sai me? Ba kafirci ba ne idan an yi haramun cikin kafirci. Mutumin da yake da janaba dan yayi fitsari kuma sai me? Janaba fa gare ana maka janaba gaba ɗayan shi kazanta ne, kafirci ake maka magana. Wai an ce a zaɓi mace, a zaɓe ta mana sai me? Zaɓe ta. Maganar bohola ake da titi. Allah ya gyara zukatanmu. Inda zalika qultu laha, to daga nan sai na ce mata, ya umma, ku ji wannan magana jama'a, yanzu an zo karatun. Ya ce ya umma, inni ala shadidi hubbi laki la ashaddu hubban lillahi. Yadda nake da tsananin ƙaunarki, wallahi na fi tsananin ƙaunar Allah fiye da ke. Bari maimaita karatun nan. Ya umma, ya ke mahaifiyata, inni ala shadidi hubbi laki la ashaddu hubban lillahi. Duk yadda na kai da tsananin ƙaunarki, wallahi na fi ƙaunar Allah fiye da ke. Wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Wannan aya Allah ka sa mu fahimce ta. Idan Allah ya sa ka zama ashaddu hubban lillahi, To malam, kana iya rabuwa da kowa, kana iya rabuwa da komi in dai abu ya shafi Allah. Idan mace ba ta shirye ta bi Allah, kana iya barinta. Idan ɗanka bai shirye ya bi Allah, kana iya barinsa. Idan abokinka bai so ya bi Allah, kana iya barinsa. Kai ka bi wa? Ka bi Allah. To mu je. La ashaddu hubban lillahi ko wa rasulihi. Wa wallahi law kana laki alfu nafsin. Mama, bari in gaya miki ƙarshen magana. Ya ke mahaifiyata, law kana laki alfu nafsin, da kina da rai ƙwara ɗaya ɗaya haka rai 1000. Jama'a, rai nawa gare mu? Rai ɗaya. Ya ce wallahi da kina da rai 1000, fakaraja minki nafsan ba'da nafsin, rankin nan guda 1000 yayi ta fita ɗaya bayan ɗaya, ki ƙi cin abinci har ki mutu, rai ɗaya ya fita, ɗaya ya tashi ya fara aiki. An je rai na biyu ko za a je rai na 10, za a je rai na 20, za a je na 100, za a je na 200. Wallahi ran nan naki guda 1000 duk sai sun ƙare. Ma taraktu dini hadha li shay'in, wallahi ran nan 1000 za su ƙare, ban bar wannan addinin ba. Mun gane magana? Rai 1000 za su ƙare, ba zan bar addini ba. Wato idan kana kan addini la tanazula, ba ka sauka daga kan addini dan a daidaita. In dai arne ne zai nemi ka sauka daga kan addinin kawai don ku zauna lafiya, wallahi ko ka sauka daga wannan ka'idar zai sake kafa maka wata. Idan zama kuka yi ga shagonka ga na arne, to fa ya rena ka. Ga gidanka ga na arne, ya rena ka. Shi haka yake, haka yake. Yawa, ƙiyayyar da ke zuciya ce take bayyana cikin mu'amalarku, kuma koya kake da shi, koya kuke. Mutum ya gawa kansa gaskiya. Allah ta'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab, idan kuka ci gaba da bibiyan abin da waɗanda muka ba littafi, Kirista da Yahudu, kuna bin abin da suke so, me za su yi? Yaruddukum ba da imanikum kafirin. Wallahi sai sun raba ku da imani, sun maida ku arna da sannu. Su sa ku koma kuna cin riba, irin bankin menene ake cewa bankin arna kuna yi, ana nan ku yi ka duk abin da suke so sai kun yi. Mala, abin da suke so a ƙasar nan fa ake yi. Duk abin da suke so yayi daidai da ra'ayinsu za a yi. Amma idan mu muke so, malam, ko da zuwa aka yi za a yi Christmas, sai a bada dogon hutu na makarantar yara, har ka iya zuwa wata ƙasa ka dawo. Amma sallah sai a ce an bada hutu yau, gobe dawo. Ko ba haka ba? Saboda waɗanda ke wakiltar ku munafukai ne, ba addini a zuciyarsu. Mutum ba zai tashi ba ya ce ba mu yarda da wannan ba, a daidaita al'amura ba zai iya ba. Shi yasa kaga lokacin da aka yi wannan maganar na aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu musulmi ɗaya da ya tashi a majalisa ya magana ba, musulmi ɗaya. Kuma waɗannan mutanen su suka dawo mu zaɓe su, ko ba su ba ne? Ba musulmi ɗaya da ya tashi a majalisa ɗaya tak ya ce shi fa bai yadda ba a yi wata doka ko a yi wani tsari na hana zagin annabi ba, ba abin da ya dame su. Idan da ba a ba su allowance ba, za ka je yajin aiki. Ana ganewa? Da suka tashi haɗa kai sai an zaɓi wani malam, nan suka tare gwamnoni fa, nan suka tare a Abuja, su kai ruwa, su kai menene ake, su je su dawo, su buga nan su buga, sai da suka tabbatar abin da suke so ya tabbata. Haka suka yi. Idan suna da irin wannan jajircewan, su jajirce kan rayukan jama'an da suka zaɓe su mana. Idan gwamnoni suna da irin wannan jajircewa da suka jajirce sai wani ya ci takara, kai malam, da kamata ya su jajirce a magance matsalar tsaro, su jajirce a magance matsalar talauci. Amma duk ba wanda aka yi. Duk abin da arna suka kawo a ƙasar nan sai a miƙa wuya a karɓa. To kaji kuma yanda suka ce za su fito su yi zanga-zanga, muka yi shiru. Wallahi da mun yi shiru da bakunanmu da sai sun yi zanga-zanga, kuma sai sun mana wulakanci. Amma da muka ce in sun fito a fito fa, sai hukuma ta ga cewa za a mutu da yawa, sai ta hana kowa. Maganin biri karan maguzawa. To kaji karan bana Maganin zoman bana. Idan ba hakan aka yi ba, hukumar ba ta komi, domin lalatattar hukuma ce, mun gani da yawa. Eh? Babu inda za a kashe janar na soja, a kama mai laifin kuma an ga yayi laifin, kuma a wurin a gano wanda suka yi laifin kuma su tafi haka nan. Ba inda ake haka a duniya sai Najeriya. Eh? Yanzu ya za a yi wannan mutum 'ya'yan shi su imani da doka? Wannan abin da muke faɗa fa duka waƙi'i ne, ko? Da yake an gata ne suka yi abin. Ya gaya wa mahaifiyarsa cewa ki yi haƙuri, wallahi ko rai 1000 gare ki sai sun ƙare, amma ba zan yi ridda ba. To kaji, eh, mu ci ikama surutu, malam ka ba a hankali, kada a kore mu a wannan masallacin, za a hana ka wa'azi. Eh, wai za a hana wa'azi. Subhanallahi. Ai malam duniyan ma na ya raba ka da ita. Eh, fasda abi ma Umar wa arid anil mushriki. Doka tuntun ta riga ta gudana. Yace falamma ra'atil jidda minni az'anat lil amri. Kai da dattijuwan nan ta gaje tsaye nake kyam, kawai sai ta miƙa wuya. Ana ganewa? Ta fasa yajin, ta miƙa wuya. Wa akalat wa sharibat ala kurhin minha. Dole ta dawo ta ci abinci, ta dawo ta sha abin sha. Kun gane karatun nan? A'a, ba ina nufin fassara ba. Ran da kuka kawo abu, waɗancan suka kawo abu, ku tsaya a kai ko me zai faru, kada ku ɗaga, da kansu za su janye. Kun fahimci magana? Su za su janye. Yanzu ba mun ce a yi musulun musulun ba, ba haka muka faɗi ba. Suka ce kada a kuskura a yi. Idan waɗanda suke jagorantar mu wawaye ne, sai su ce to an bari, dan a zauna lahiya. Kuma ko an bari bai hana su kashe ku a kudu, ko an bari bai hana su kashe ku a can da can. Ashe barin bai yi amfani ba. Ana ganewa ai? Gara ku tsaya kan abin da za ku tsaya. Ce mu mun tsaya, mun riga mun tsaye da magana, za mu yi takara muslim da muslim, haka za mu yi, wanda zai zaɓe mai zaɓe mu, wanda bai zaɓen mu ya bari. Ai muna nan muna gani wanda zai je ya ɗauko arnan, muna nan muna kallon shi. To kaji, ɗan muke kallon shi. Bayan an yi wannan badakala, an yi wannan dambarma, an gama, ta ja ya ja, daga ƙarshe ta saki. Allah sai ya saukar da aya yana goyon bayansa. Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Idan iyayenka suka tirsasa ka ka yi shirka da ni abin da baka da ilimi a kai, fala tuti'huma, kada ka kuskura kai musu biyayya. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su a duniya lafiya, babu aibatawa, ba cin mutunci, a yi musu wanka, a yi musu wanki, a kula da su, a ba su abinci, amma fa kafirci ba za a yi ba. Ana ganewa? A tsaya kan musulunci, a jajirce. Ka Allah ka ba mu wato jajircewa, Allah ka sa mu zama jajirtattun mutane. Eh, ƙwace ina ma da musulmi za mu zama haka. To kaji, da an faɗi yadda addini yake, mu tsaya a kai ba gudu ba ja da baya, haka za mu yi. To kaji, to ya kamata mu wuce wannan gaba, amma mu kwana a nan saboda mu ji matsayin da Sa'ad ya kai bayan wannan jarabawa mai zafi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.